Ɗan Ƙwaƙur TV.
Wai Ɗan Ƙwaƙur, da gaske ne jiya an kama ka, ka je gidan Momi kwartanci? Shin kwartancin ne ya kai ka, ko dai ɗan hali ne ya kai ka? Domin kai dai na san ka da ɗauke-ɗauke da sace-sace. Na san dai abin arziki baya taɓa sawa ka shiga gidan mutane. Shin da gaske ne ko dai kawai ƙarya ake yi? Ka gane ne abokina, wallahi tallahi gaskiya ne. Amma fa ba laifina ba ne. Laifin wani ɗan shegiya ne na Limawa, wato Adamu. Adamu wallahi shi ne nan izga ne, da shi da Sani suka ce min idan na je mai bi ma in samu ragowar kazar amarci sai na sace ta. To kuma ka san dama shekaran jiya jiyan nan aka ɗaura aure, ma'ana shekaran jiya da tare, kuma ka san mijinta soja ne baya nan. To ni kuma wallahi wannan kwaɗayin kazan ne ya kai ni. To kuma sai mutane suka ce kwartanci na je. Ai ko da a ce zan je kwartanci, ai ba zan je gurin wannan yarinya ba, domin na san matar soja ce, kuma ka san sojojin yanzu da allurar su suke fitowa. Kuma ni abin ma da ya bani haushi, wallahi tallahi yau ɗin nan zai fito. Amma fa an rugurguje ni, an dake ni, wallahi ba tausayi ba imani, kamar ba a san ni ba. Kuma duk wanda suka dake ni na san su, ne musu farin sani. Wallahi nake gaya ma na daku. Kuma abin da ya ƙara ƙona min rai shine Adamu fa ɗan shegiya shi fa ya zuga ni da hira Sani. Amma Adamu da ya yanko wani itacen marke, wallahi ya dinga shimfiɗa min shi, ya dinga zabga min shi, ya dinga lafta min shi. Shi kuma Sani ya dage heja min ƙafa yake ana ɗora min itacen nan a gadon bayana. Wallahi na dinga ihu, na dinga ihu, suka dage wai sun kai ni gurin 'yan hizba. Ai ko haka suka ƙyale ni ma sun san na da ku. Tun jiyan nan fa ka ganni ko ƙofar gida ban leƙa ba, saboda na ragargaza na da ku. Ai ba zan ƙara komawa satar kaza amarya ba. Banda ma mutuwar zuciya ta tare tun shekaran jiya, kuma in ce wa zan samu ragowar kaza. Kai, wallahi ba zan kuma sata ba. Har abada an yi na farko an yi na ƙarshe. Ni Ɗan Ƙwaƙur na tuba, na koma ga Allah.
To ‘yan uwana da abokan arziki, kar ku manta dai da cewa ni ne naku wato Ɗan Ƙwaƙur, kuma ina mai farin cikin sanar da ku cewa mun buɗe wannan gidan TV ne mai suna Ɗan Ƙwaƙur TV domin farin cikin ku kaɗai. Kuma a cikin gidan wannan TV za ku dinga samun dukkanin abubuwa na nishaɗi, wato na barkwanci na daban-daban, wato na Hausa cartoon. Kuma ku sani cewa gidan wannan TV za ku dinga kallon dukkanin wasu bidiyoyi namu ne kyauta ba tare da ko sisin ku ba. Mu dai buƙatar mu ku shiga YouTube channel ɗinku, sannan ku yi searching, ku rubuta Ɗan Ƙwaƙur TV, za ku gan mu, sannan sai ku danna alamar subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa domin dukkanin bidiyoyin da muka ɗora kuma ku kallace su kuma kyauta ba tare da ko sisin ku ba.